Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗakinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 20 ga watan Janairun shekarar 2026. Mahaifin matashin da ake zargi da kisan mutane bakwai a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano, Malam Auwal, ya yi kira ga mahukunta da su gaggauta hukunta ɗansa Umar Auwal ba tare da jinkiri ba. A yayin da yake tattaunawa a gidan rediyo a nan Kano, Malam Auwal ya nisanta kansa da ɗan nasa, inda ya bayyana shi a matsayin mara amfani ga al'umma. Ya buƙaci mahukunta da su gaggauta ɗaukar matakin da ya dace a kansa. Ma'aikata a babban birnin tarayya Abuja sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a ranar Litinin bisa rashin magance matsalolin su. Yajin aikin ya biyo bayan umarnin da ƙungiyar Joint Union Action Congress ta baiwa ma'aikatan umarnin dakatar da ayyukansu sakamakon gaza biya musu buƙatunsu duk da wa'adin da suka bayar na dakatar da ayyukansu. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Bauchi sun kama wasu 'yan daba da sara suka 14 a wani sumamen gaggawa da suka kai a yankunan Bakaro, Ƙofar Dumi, Tudun Yarima da Ƙofar Madaki. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Nafi'u Habibu ne ya tabbatar da kamen a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya ce waɗanda ake zargin ɗauke da adduna da wuƙaƙe sun addabi mazauna garin tare da ƙwace wayoyi da kuɗaɗe da ji musu raunuka. Rundunar 'yan sandan jihar Osun sun tabbatar da kisan Karim Oyewole, mamba na ƙungiyar ma'aikatan sufuri a jihar Ogun, da wani ɗan ta'adda da ake zargi da hallaka shi. Mai magana da yawun rundunar SP Abiodun Ojelabi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru a garin Asoge zuwa Orita na Osogbo, inda ya kai wa wasu maza biyu da ke tsaka da tafiya a kan babura hari. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo sun fara gudanar da sumame a dazuka don kama waɗanda suka yi garkuwa da wata 'yar ƙasar Indiya da sauran ayyukan ta'adda a ƙasar nan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Olayinka Alayande ne ya bayyana haka a jiya Litinin yayin da yake bayyana ta cikin wani shiri a gidan rediyon Ibadan. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da Khadija Ahmad Tahir, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.